Sura lafiyayya ta irin da'awar. Don haka jama'a, wallahi bari in gaya muku kat, ko kuskure ne a cikin kaset ko ba za a cire kuskuren ba, sai dai a ji kuskuren sannan sai a biyo baya da ta'aƙibi. Kamar yadda kaga kuskure a littafi ba za ka cire ba. Yanzu gashi nan sun yi wa Malam Abubakar Gumi wannan gangancin. Irin waɗannan yaran ne waɗanda suka yi karatu a waje, sai suka haɗu da ɗan shi Dr. Ahmad, sai aka ce wai fassarar Ƙur'ani na Abubakar Gumi akwai kurakurai. Ka ji sharri. Sai suka bi suka cancanza kuma wai sai suka danganta ga Abubakar Gumi. A'a, tun da mutumin nan ya rasu, ya rubuta, ku a ganin ku ne, ku ji, a ganin ku ne da ilimin ku kuke tunanin kuskure, ta yiwu ba haka ba ne. To a ƙasa sai ku ja layi, sai ku ce amma wannan maganar da malam ya faɗi ana ganin akwai gyara a ciki saboda kaza da kaza da kaza da kaza. Ta iya yiwuwa wani in ya zo ko sai ga cewa ba gyara ba ne. Akwai wata kalma a cikin littafin Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima. Muhammad Harras Khalil ya karanta ta sai bai fahimce ta ba. Samir ya karanta ta sai bai fahimce ta ba. Amma duk sai suka ƙi gyara ta, sai suka sauke lamba a ƙasa, sai dai suka nuna kuskure ce. Kun san me? Ran nan muna cikin karatun littafin da Samir a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo kashe gari, bayan la'asar muke karatun, sai ce mu haɗu da safe ƙarfe 9. Ashe ya matsa ne ma la'asar ɗin ta yi. Sai ce ka ga wurin nan da nake ganin cewa ba daidai ba ne, ashe abin da Ibn Khuzaiman ya faɗi daidai ne, larabcin ne bai miƙu gare ni ba. Sai ce ka ga ga fassara abu. Me kake tunani yanzu da ya cire? Daga baya shi da kanshi ya da ashe ya gane ashe shi ne bai fahimci abin ba. To malam, waɗannan irin maganganun idan aka cire su daga cikin karatuttuka na, ɗaya kenan. Idan waɗannan maganganun da misalan da siyasar da abubuwan su ne za su taimaki a fahimci saƙon. Akwai kaset ɗin da gaba ɗaya aya ɗaya zan ja, sauran duk maganganun nan ne. Kenan yanzu wannan kaset ɗin aya kawai za a sa? Shi kenan shi kaset ɗin sai a condemning ɗin shi? To kuma yanzu wannan zai fassara a gane waye Albani? Yanzu kai Imamu Kabiru da kake jin kasusuwan gashi ka faɗi baka taɓa gani na ba, amma jin kaset ɗin sai sa ka suranta ni sai ka fahimce ni. To kaddara a ce rarragewa ake yi, sai zama abin da ka ji sai suranta maka wata shakhsiya daban, da ka zo sai kuma ka ga wata shakhsiya daban. Wannan shine matsalar da muke faɗi game da masu ta'awilin siffofin Allah. In kuna ta'awilin siffofin Allah, to ranar da kuka ga Allah ba za ku gane shi ba. Saboda ya ce yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, ka ƙi yadda, ka yi tawili. To ran da ka gan shi ba za ka iya gane shi ba. Amma hadisin Abu Huraira da Abu Sa'idin wanda ya zo cikin Bukhari da Muslim dangane da ganin Allah a cikin Sahih Muslim, a cikin Sahih Bukhari ya zo a cikin babin falalar sujuda. Annabi ya ce Allah zai bayyana da wata sura daban wadda ba ita ya sanar da bayin shi ba. Sai muminai su ce a'a, wannan ba shine Ubangijinmu ba. Idan Ubangijinmu ya zo da sura shi ta gaskiya da ya sanar da mu, za mu gane shi. To ashe dukkan da'awar da ake so a gane ta ganewa ta gaskiya,